Sakaci da kula da tarbiyyar 'ya'yaye yakan jefa wasu ɗaya cikin shiga kunci da matsi na wahalar rayuwa, kamar yadda wani bawan Allah ya yi kicibis da wata yarinya da ta baro Abuja zuwa Gusau domin amsar bashin kuɗin abincin uwar ɗakinta da wani ɗan adaidaita safu ya ci. Ga da yadda muka samu zantawa da bawan Allah kamar haka.
To wannan yarinya ba wata halaka da wani zumunci tsakanina da ita illai bayan na addinin musulunci da ya haɗa mu da ita. To a bisa jiya, daren jiya kawai ƙarfe 10:30 zuwa 11, yana ƙofar gida zaune, sai gashi ta zo a bisa tambaya. Takan ce man ta gaisa da ni, ta ce da Allah tana tambaya wani yaro, suna yaro ya ɗan kwanta mun kake kowa na mai kabu kabu da agwagwa da buji. An kaɗan bincika ba a gano ko wane ne ba daga ciki. To naka tambayar ta, to yanzu da wani wuri kin ka hito? Sai ta ce man da Abuja take. Na ce da Abuja, ya san da taho ki? Ta ce man a ya dai ba ta adireshi na cewa idan ta zo tsofar kwata, gangaren tsofar kwata nan za ta sadu da shi.
To ba ta gaya ma ainihin inda ta haɗu da shi ba ita yarinyar?
Eh, to bai mata wannan bincike ba, dan binciken da na yi mata kawai ta ce man dan uwanta ne. Kaga an ce dan uwa na jini ba sai ka wani dogon bincike ba. Na ce da na dan tsawaita mata da bincike haka, sai ta nuna man dai ba tare da iyayenta suke ba take ba. Waɗanda aka riƙonta kawo wata ko ya babata ce ko menene. To na dai aje hankali, na ce to yanzu da kinka shigo nan garin Gusau, ke san wani daga cikin? Ce bata san kowa ba. Na ce to wani lokaci kinka shigo garin Gusau hakken haka ya uwar haka? Sai ta ce man ta shigo bayan magariba. To a bisa nan sai na ɗaya mata uzuri, na ce to ke bincike wasu waɗanda kika ganin ka tun da tambaya haka baki sani ba? Sai ta ce ita bincike wani daga cikin ya ce mata ya san mutunan. To wagga magana da ta man sai na ga cewa to yariyar nan dai akwai wani abu wanda ba shi ba ne. Kila ta kai iya yiwuwa da iskanci aikin ta ne ko mina ne ma ba har sai ta kawo nan ba, ta sai da za ta kare ka a tambaya nan ko mata ko Allah ya sa mun daga cikin mata na dai an ka tambaya su ma ba su san kowa ne ba. To sai akwai mai anguwar shiyan mu da yake nan kasuwa muke wuri guda da shi, sai na cikin rawo shi na ce to ga wani abu da ya faru. To kuma ya riga yana da kyau a ce tun da kai mai anguwa ne kuma cikin anguwar ka ya faru abin ya faru, to ya hannanta ma ita. Sai bincike ta wani gari take, sai ta ce Mahora take. To ina hika zama? Ta ce Abuja. To sai na ga cewa to wadda an haihon Mahora, ai da a ce ta zaɓi ta koma a wani gari wanda aka ce ma Abuja, ƙara a ce Mahoran nan ta koma. To daga ƙarshe dai sai na nuna mata yanzu to ya za a yi, sai ta ce ita tana da ra'ayin ta koma Abuja ɗin. Sai na ga kawai ban taimake ta in haka nan ba, dan ban san halin da za ta shiga ba, amma zan haɗa ta da hukuma ta kai iya bincika ta nan ko mina ya kasance ko ya zama ko auren dole ne ko kuma an cuce ta ne ko sun samu saɓani da uwayenta ne.
Ita ma yarinyar mun samu zantawa da ita kamar haka.
Na zo nan garin neman wani daga Abuja. Zan karɓi kuɗi na hannun shi ne, amma da na je gurin wannan mutumin da ya bani gurin kwana, sai nake ce mishi yayana ne, ba faɗa mishi na zo neman shi ne ba zai bani kuɗi ba, nake mishi yayana ne. To shine na yi bincike ban gane shi ba, mun je har gurin 'yan kekuna an ka ce ba kowa yake cewa bai san shi ba.
Daga Abuja kika taho?
Eh, daga Abuja yanzu.
To ya aka yi har bashi ya shiga tsakaninki da shi har kika baro Abuja kika zo Zamfara nema ne?
Gurin abinci ya haɗa ni shi, yana zama ne gurin.
Kamar kimanin nawa ne kuɗin da kika bi ne?
12,000 ne nake bin shi, sai wata nake aiki gurin ta ce min je in san samu da kuɗin ta yanzu in karɓo mata kuɗin ta, tunda ba ni nake ba ta jarin da take sana'a ba. Na ce mata bari in ya dawo zai je ya karɓi, zai kawo mata kuɗin ta, ce a'a, inda ya je in karɓo mata kuɗin ta. Ni kuma nace na karɓa mata kuɗin ta ta bakan 5,000 na zo da su. Na zo na shigo mota ne sai na ce can na tambaya. Sai wani ya ce min ya san shi amma yanzu bai san inda yake ba. Amma ya bani masauki da safe zai haɗa da shi. Nake ce mishi a'a, ni ba zan so sakin zaka bani ba, gara in je Allah da ya ɗauko ni ya zo da ni shi zai fidda ni duk inda na shiga. Dan na zo na baro shi, na zo na tambayi wannan ba Allah shine ya kawo nan gurin.
To can Abuja da kike aiki ƙarƙashin wata, wa ya kai ki wurinta?
Mama na ne ta kai ni gurinta.
To ke asalin ina ce?
Mahora.
Daga Mahora aka ɗauke ki aka kai ki Abuja don ki zama kina aiki ƙarƙashin wata kenan.
Eh.
Kin taɓa zuwa Gusau?
Ban taɓa zuwa Gusau ba. Sai dai in bi in wuce ko na dawo daga Abuja ko zani nan.
To da son ranki ne ita mahaifiyarki ta ɗauke ki ta kai ki Abuja don ki yi aiki ƙarƙashin wata na sai da abinci?
A yana zama ne gidan kawuna, shine ta ɗauki sai ta ce min ta ga aiki ana ba ta ita in ranka aiki abinci gidanta. Ni kuma yanzu ce in na karɓo mata kuɗinta sai ta bi kwakula ɗin kuɗi na ko nawa ne ta bani abuna, sai mu daina aiki tare da ita.
To yanzu kina buƙatar komawa Abuja ki ci gaba da aiki da ita ne, ko ku kina so ki koma Mafara wurin danginki da iyayenki?
In dai na koma can Abuja inda take, zan karɓi kuɗi na ne in koma gidan kawuna. Dama ba dan ta aka kai ni Abuja ba, na je ne gurin kawuna ne. Saboda ita mama na bata nisa ga zuwa nan garin, cikin watan gama ko wata mai ta je can garin, saboda matar kawunmu ta haihu ne za ta je biki. Kuma in ta je ba za ta dawo nan ba sai bayan an gama aikin daji.
To da fatar iyaye a zage damtse a sa kula domin kula da tarbiyyar 'ya'yaye, domin ku sani cewa kiwo ne Allah ya baku, kuma ranar tashin alƙiyama Allah zai tambaye ku kiwon. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro.
Assalamu alaikum jama'a. Ma'abota kallon tashar YouTube, ga fada mata samu. Ina yi muku albishir. Akwai Zanzaro TV da ke jihar Zamfara. Ku ci gaba da sauraronta da kallonta domin samun ingantattun labarai masu daɗi, fina-finai na faɗakarwa, shirye-shiryensu na ilmantarwa da nishaɗantarwa. Kuma ƙofa a buɗe take ga masu buƙata a tallata musu hajjarsu, kar su manta su tuntuɓi Zanzaro TV.
Gidan nishaɗi ne masu son barkwanci, gidan ga sai kun samu wa. Zanzaro, Zanzaro TV. Sisa ne mai zuma na da inganci, ka siya malam kayan mu da sassauci. Ba sarki a zumarta a musalla ce.
Why?
Salamu alaikum, inna lillahi. La ilaha illallah. Baba, inna haka Allah ila kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi, da iske makwabcin gane nawa. Arba, ka san gonar makwabcina ne gona. Ya ga Allah ba albarkacin gona amma sabu. Sai dai sha magani. A shekara na wani sha. Da na ka ba ciki.
Wani irin magani ka sha?
Har gani na sha. Na sha hannu, na sha tuna, na sha kaucin tafasa, na sha na sabara. Wallahi duk gaban sa.
To tsaya kwalba. Ka sha zuma?
Wallahi ban sha ba. Sannan wata yanzu ma yanzu.
Zuma Alhaji Murtala.
Wallahi ni ban sha ta ba.
Zuma Alhaji Murtala Sise mai zuma. Domin shi zuma shi ingantaccen zuma ce daga ice sai mazubinta.
Na.
Daga ice sai mazubi.
A gaggauta Gaggauta bani.
Ba ta da haɗi. To shi ke. Kwantar da hankalin. Ai ita zuma Alhaji Murtala Sise da
Tare kuke da ita?
Ai da ma ita zuma Alhaji Murtala.
Na.
Waraka ta.
Kai. Gaggauta bani. Gaggauta bani. Ba ta kadan ba adalan ba. Ba ta kadan ba adalan ba. Gaggauta bani ta.
Ka hana jin sauƙi. Wannan ita ce nagartattar zuma Alhaji Murtala Sise mai zuma.
Na.
Ta kamfanin Sise Honi. Zuma ce sahihantatta, ingantatta, wadda daga ice sai mazubinta.
Kai.
Saboda haka, ka gaza ya ka samu taka zumar.
Na.
Ya faru. Ya faru. Ba abin faɗa ba. Na isko kana allura yanzu.
Waga ma da hada waga ma banda lahiya.
Ba ka da lahiya.
Kai.
Eh, sai da ni baka zuma. Ta Alhaji Murtala Sise. Ai zuma ta na baka.
Zuma?
Ta Alhaji Murtala Sise. Saboda ita zuma ta nagartatta ingantatta mara haɗi.
Billahi wallahi lahiya da yanzu. Wato ita wannan zuma dole mu je ka je asibiti, duk wanda bai lahiya gado gado ka ba shi ina Allah sai ya tashi.
Yanzu je ka nemi taka.
Wai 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 Dole ne mulka.
Alhaji Murtala Sise mai zuma na kamfanin Sise Honey na ɗaya ne da baya da wari wajen kawo nagartatta, ingantacciya kuma sahihantacciyar zuma wacce daga icce sai mazubinta, wanda hukumar NAFDAC ta ba su nan girmamawa. Hakan ne yasa suka yi fice a faɗin duniya. A jihar Zamfara mazaunin Sise Honey na nan a garin Gusau Lalan kusa da NURTW, sai kuma Labil Labil Ni Art Plaza kusa da tsohuwar Hisba. A jihar Sokoto bayan asibitin Maryam Abacha. A jihar Kano kuma suna nan a Dawanau da kuma Bacirawa. A jihar Kebbi kuma mazaunin su yana nan a babbar kasuwa. A jihar Kaduna kuma a Zaria. A jihar Katsina kuma mazaunin Sise Honey yana nan a Yahaya Mada Kiwe. Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari, ku tuntuɓe su ta lambobin waya kamar haka: 07060736765 ko a 08186260038. Ku more rayuwarku da nagartacciyar zumar da bata da haɗi. Sise Honey.
A'a kai. Sise Honey ingantaccen zuma daga yace sai wani ta kar ka bari a baka labari.